Salamu alaikum jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar yadda kuka gani, wannan bawan Allah, ko kuma in ce wannan tsinannen bawan Allah, kamar abin da ya aikata wannan ƙaramar yarinyar, kamar yadda muka nuna muku, abu ne na abin al'ajabi, na abin mamaki akan duniya, kuma duniyar da bata amfane shi da komai ba. To a yanzu halin da ake ciki, a yanzu mun miƙa zuwa kotu mu ji me alƙalai za su yanke hukunci a kai a wannan ungurmin tsinannen jahilin abin da ya aikata. Wannan abin da abin lalaci a ce ɗan uwa musulmi yana aikata irin wannan abu na alfasha, na zalunci, a ce ba ma iya kidnapping ba, kuma ba ma iya kashe yarinya ba, a ce har ka ɗau yarinyar mutane ka daddatsa ta, kuma rashin adalcin ka neme ta ka sa ta a buhu. Wannan abin da inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina masoyanmu, ina masoyanmu, ku zo ku taya mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan masifa da ta tunkaro mu, wannan ai babban bala'i ne. ‘Yar ƙaramar yarinya, a ce malami guda wanda yake koya wa yarinya karatu shine ya aikata wannan abin akan duniya. To kuma duniyar me ta amfana mai? Me duniyar ta amfana mai? Duniyar bata amfana mai komai ba. Ku duba abin da ya same shi, lalacewa da ta same shi, kuma asirinsa ya tono. Kuma in Allah ya yarda, idan dai da iri-irinsu a jihar Kano, ko kuma in ce a duniya, in Allah ya yarda, Allah ka ci gaba da bayyana mana su waɗanda suke mana wannan sace-sacen, waɗannan ɓata garin na cikin al'umma. Ba dole masifu su yawa a gari ba? To ku duba ku gani, wannan bawan Allah yana da ƙanne, yana da ‘ya'ya, yana da ƙanwa, yana da ƙani. To an Allah dan Annabi, in shi ne aka yi wa ‘yan uwansa, zai ji daɗi? Dan Allah ku duba ku gani, yarinya, kyakkyawar yarinya, yadda ya ɓata mata tunani, ya lalata ta, yi mata katsa-katsa, har sai da ya ga bata numfashi da shi ɗan uwan nasa. To a yanzu dai muna jiran kotu, ko kuma in ce muna jiran gwamnati, mu ji me za su ce mana dangance da wannan abin da ya faru, mu ji wani irin hukunci za a yanke wannan bawan Allah. To wannan dai hukuncinsa kowa dai ya riga ya sani, kuma ya san menene yake faruwa, abin da ake nuna wa mutane, ‘yan uwa masu irin wannan halin, dan Allah dan Annabi ya kamata su daina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan Allah ku dube shi, ungurmin tsinannen bawan Allah, abin da ya aikata. To wannan abu ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'una akan duniya, duniyar da bata bi ta wadace ka da komai ba, mutuwa za ka yi ka bar abin da yake cikin duniya. To dan Allah ku duba ku gani. To dan Allah dan Annabi, masoyanmu, ko kuma in ce duka faɗin duniya wanda suke sauraron mu, don Allah su taya mu alhinin wannan abin da ya same mu. Kuma in Allah ya yarda, iri-irin waɗannan mutanen, in Allah ya yarda, Allah ya ta tona musu asiri a bayyane muna gani. A yanzu ma mun kawo muku abubuwa iri-iri wanda ya danganci wannan masifar da ta ɓullo ta wannan bawan Allah, abin da ya aikata. Ku duba ku gani, yanzu alƙalai zama muke so mu yi, ko kuma in ce a yi a kotu, mu ji wani irin hukunci za a yanke, wani irin hukunci za a yanke wannan bawan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To wai a ce malamin makaranta wai shine zai aikata wannan abin? Malamin makaranta guda shine zai aikata wannan abin? To ku duba abin da ya aikata. Duniya ko ina ana alhinin abin da ya aikata wa ‘yar ƙaramar yarinya, wadda ya lalata wa iyaye tunani, wanda akan abin duniya, kuma abin duniyan ma yadda ake samo labarurrukan abin duniyan ya same shi. To amma menene shi azal dama haka yake, idan dai ƙaddarar ka ce irin wannan ce ƙaddarar ka, Allah ya ƙaddarta cewa sai wannan masifa ta same ka, ko kuma sai asirinka ya tonu a irin wannan abun. To kun gani abin da hali yayi, gashi nan dai abin da ya same shi. Wannan dai irin waɗannan mutane, Allah wadaran irinsu. Idan dai akwai su a faɗin jihar Kano, ya Allah, ya Allah, Allah kai ta fito mana da su. Allah ana yana bayyana mana su muna gani. Kun ga wannan hukuncin ma abin da ya dace da shi kawai a kashe shi, shine farin ciki, wanda ko da wani ma yana tunanin cewa zai shiga wannan harka ta ɗiba-ɗiban mutane, to ya yi da na sanin cewa ga makomarsa nan tun a duniya kafin a je lahira. Kun san in aka je lahira abin ya fi tsauri. To wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuka gani.
Shi da kansa ya amsa laifinsa na cewa ai ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. To me ya kai wannan alwadare har mutum ya furta da bakinsa ya nuna eh ya aikata wannan laifin? To kun ga wannan abu ne dole mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kun ga wannan wata iriyar masifa ce, wannan masifar har ta so tafi ƙarfin mu. Sai dai Allah ya kare mu da sharrin irin waɗannan azzaluman mugayen wanda suke lalata tarbiyya. Sai muna nan muna jira mu ji me kotu za ta ce ko kuma me kotu za ta kasance a cikin wannan lamarin, me za ta ce a irin wannan abin da yake faruwa. Mu dai ku biyo mu a hankali a wannan tasha tamu mai albarka ATF9, na mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa.